Ke kaɗai ce gudaliyata.
Abba, ya kamata ka fawwala ma Allah dukkan al'amuran da ke faruwa. A ce yau shekara ɗaya da batan yarinya na, a ce har yanzu ka ƙi ka dawo yadda kake? Sai ka ce wani abu, gaskiya ba zai yiwu ba.
Tun akan Yusra soyayya ta riga ta ɓace. Ba na jin zan iya sake son wata 'ya mace. Balantana har in kusance ta da sunan wai ina son ta ko
Gaskiya ba zai yiwu. Rayuwa ba za ta kasance a haka ba. Akan mutum ɗaya rayuwa ya tsaya cik? A'a, wallahi ba zai yiwu ba. A kawai.
Yaya, wato tun kafin ɓacewar Anti Yusra, kawai dai ni na tabbatar akwai matsala. Tun kafin ta ɓace, na san kawai wani abu zai faru. Ta taɓa gaya min cewa duk lokacin da aka yi maganar auren ka da ita, gabanta yana faɗuwa, hankalinta yana tashi.
Yusra ce ta gama wannan. To amma me yasa baka gaya min ba? Me yasa baka gaya min wannan ba? Gabanta yana faɗuwa akan me? Cewa za ta mutu ko wani abu in ta aure ni? Amma shine ba za ka gaya min ba tun lokacin in maganin abin.
Saka shi, saka shi. To ka gani? Ka yi haƙuri, ka ci gaba da rayuwanka. Ka bar wa Allah komai, duk abin da yake rabonka, in Allah ya ce rabonka ne za ka samu. Ka ji? Ka yi haƙuri.
Yanzu Yusra, yanzu daman wato ma da tuna wato ma kawai tafiya ma take ma wato tafiya ma take bane. Wato saboda tana da wani tsoro a zuciyarta shi yasa ta ɓace kawai kafin a yi aure kawai ta tafi.
Gudaliya, an ɓoye gudaliya. Gudaliya, an sace zuciya na kuka. Gudaliya, an sace gudaliya. Gudaliya, an sace gimbiya na kuka. Tuntuni ban hangi kamar ki ba. Gudaliya, ban hangi kamar ki ba. Sa kuka.
Ka ga dama ka shirya kawai, in baka shirya ba shikenan.
Sorry yaya, wallahi. Ni fa ba kai kullun shikenan in za mu tafi abin ba za ka tashi da wuri ba as a student.
Saboda kawai ina ka samu ina dan bi ina dropping ɗinka a school, shikenan sai ka dinga bata mutum lokaci.
Ya guri yaya, yanzu kawai na ma yi wanka kawai zan dan.
To kawai ga nan ni ina waje, in ka ganna in ba ganna ba kawai shikenan.
Yanzu zan fito da yaya. To yanzu nan.
Ai duk wannan burgan da kake yi da wani faɗace-faɗace ba shi zai hana ka daina kai shi makaranta ba. In ka daina kai shi makaranta a gidan nan, to kawai kai aure. Ka ga mun baka daga kai sai matanka, ba ruwanmu da kai. Amma muddin baka yi aure ba, kai shi makaranta ya zama maka dole.
Na kwana ma?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Maza ka wuce kai ka makaranta. Allah ya kiyaye.
Amin.
A ina nan na ka kani na makaranta. Zuwa anjima zai
Eh, wallahi na gaya miki so guda liya ne.
So gudaliya ce, ƙwaya ɗaya tak, ita na baka, ban da wata.
Yes.
So guda biyar.
Kwarai.
Da Allah, a nan makarantar kike?
Eh, lafiya?
A lafiya da ni, sorry, ni ba a makarantar nan nake ba, amma ina kakani na nan makarantar. Da Allah ki taimake ni ki gaya min sunanki.
Sunana Yusra.
Yusra. Yusra. Da Allah ko za ki taimaka ki ban nan baki. Da Allah in ba za ki damu. Kai, ina lokacin da na ajiye ka a makaranta ɗazu.
Eh.
Ai ka san na gaya na ce barin jin ɗan karɓo kad.
Eh, haka ne.
Ka san abin da ya faru? Wata yarinya na gani exactly kamar Yusra.
Ha! Kama ɗaya?
Kai to tsaya ma dai barin gaya ma. Ka san cewa ita kanta yarinya sunanta Yusra?
A gaskiya a yaya. Ne da sunanta ita.
Wallahi sunanta Yusra. To. In gaya maka wani abu. Ka san hatta kalmar da ina kalmar da muke wasa din da Yusra muke faɗa na so.
A
Ba ku yarda ba.
A is impossible. A ba zai yi ba.
Ba komai.
Sunanta Yusra kuma ma a ba a
Na ɗau lambar ta. Mun yi magana. Kuma ba dai a makarantar ku take ba?
Kai, ni dai ni dai gaskiya yaya na fuskanci kuma so kake ka ta faɗo wannan soyayya wannan gaskiya mu wallahi gaskiya gaskiya kuma dai ni a gaskiya wallahi.
Kakka da Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Kaka tsaya nan kana soyayya da kwamfuta. Kullum kai ne sabon software ya fito.
Wato hakika rayuwata takan yi daɗi idan na ga yaran Alhaji Yunusa sun zo gurin Yusra. Hakika kansu a haɗe.
Gaskiya dai kan sun shaƙu sosai, musamman ma shi Haidar. Kaga in ka gansu kamar uwa ɗaya uba ɗaya, abin da ya bar kalla.
Alhaji Yunusa amini na ne, kuma kasancewar ƙauna da zumunci da ke tsakanin waɗannan yaran zai iya ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanina da shi.
Gaskiya ne. Allah dai ya bar kowa da masoyinsa kuma ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya.
Amin yarinya. Ɗauko min laptop ɗin nan da hula ko?
Hankali na ya tashi. Daga lokacin da na ganki a rayuwata, sai na ji zuciyata ta narke, ta zagonye, zuciyata ta yi ta malale miki.
Ya ina da ɗan matsala ne. Mama ta rufe ɗakin ne kuma
Menene kawai ba just say.
Akwai abin da zan ɗauki wasu handout suna ɗakin ta ne kuma
Don't worry, take your time. Take your time. Ka gama duk abin da kake yi, ba wani abu. Ina zuwa, ina nan. Kaka damu, kaka damu.
Dama saboda kakka mun faɗa ne.
Ah, no, kaka damu, just take your time, take your time.
Yusra tana gaishe ka.
Yusra. Allah ko? Wato jiya da ka chat ka gaishe ni as in specially.
Eh, ta ji tana Yes.
Are you sure? Yanzu ai at least na san tana makaranta ko?
Kai, anya. I don't think tana school yau.
Ba course mate ɗinka bace ba, duk wani course da take tana yi ba?
A'a, kai,
Je ka shirya a hankali kan saboda idan mutum zai je makaranta, you don't have to rush going to school. You take your time. Ka gane? Hands out mene duk wani abu da ka san zaka ɗauka. You pick it. You go. You don't have to rush going to school. You understand? Ka gane? So go there, take your time, pick what you want to pick. And I'm here waiting for you. Just spend the
Gaji kaɗan ga wani abu yayi kuma sai na ka fara tuna.
Kai, amma yau ne. Ina ma za a samu turaren da nake so. Tun da na ganki nake ganin fuskarki kamar madubi, idanki kamar madara, haƙoranki kamar farin siga. Tun da nake ban taɓa ganin wata 'ya da ta tsaru ba ta jiru. Ina bala'in sai.
Akwai abin da nake so ka yi mani.
Ko menene faɗi?
Ka san na daidai a birni, kuma ina son je village just for sightseeing.
Ƙauye? Za ki je ki a ƙauye kuwa? To amma kina tunanin su daɗi ba za su yi miki faɗa ba kuwa?
Ai ba za mu daidai ba. Za mu dawo. Kafin su ma sani a gida. Alright.
Ba zani ba sai da kaka an gama girbi ta madai. A loriya lilo za mu zariya noman rani ta madai. Ya ado da atamfa mai ba za sai da yar gowa ta madai. Damuna ta kama, yan maza na himma, sama na ga alama, girgije ya koma, gaci da an soma, walƙiya daga yamma, yanayi mai ni'ima, zuciya da salama, yayyafi an soma, dole ne in koma, tafiya ba dama, dan jiki na kirma, dado zan kai ma, saurayi mai himma, da gidanmu da gona tafiyar da akwai ta da nisa ta madai. A loriya lilo za mu zariya noman rani ta madai. Ya ado da atamfa mai baza sai da yar gowa ta madai. Na yi zanen ƙunshi, kyalkyali na tashi, ga turare kamshi, ba na sanya gilashi, kwalli madadin shi, rangwada domin shi, murmushi domin shi, fara'a domin shi, nai fari a gare shi, walwala a gare shi, bani zurfafa kishi, kisa ta fi shi, harshe taushin shi, tsafta domin shi, na lura da kisa a kasan matsayi gun mai gida ta madai. A loriya lilo za mu zariya noman rani ta madai. Ya ado da atamfa mai baza sai da yar gowa ta madai. Mai gidan ki ki bi shi, haƙƙin shi ki bashi, ya kira ki ki tashi, maza je ki gare shi, durƙusa a gaban shi, kar ki sa ya ji haushi, kada ki masa haushi, shashshare gumin shi, ambatan ki a ran shi, ɗautuwan shi ki bashi, gafura a gaban shi, yan ruwan shi ki bashi, Da sha ya jure, haƙƙi ya kare, zuciya ta saya tsare, riƙe matar aure, lafiya ta ya tsare, ko rana ko dare, mai danna haƙƙin matarsa ba shi shiga aljanna ta made. A loriya lilo za mu zariya noman rani ta made, ya ado da atamfa mai baza sai da yar gowa ta made. Iya aloriya lilo aiye garinmu da nisa ta madai, ba zani ba zani ba sai da kaka an gama girbi ta madai. Aloriya lilo za mu zariya noman rani ta madai, ya ado da atamfa mai baza sai da yar gowa ta madai. Aloriya lilo aiye garinmu da nisa ta madai. Aloriya lilo za mu zariya noman rani ta madai, ba zani ba zani ba sai da kaka an gama girbi ta madai, ya ado da atamfa mai baza sai da yar gowa ta madai. Aloriya lilo aiye garinmu da nisa ta madai, ba zani ba zani ba sai da kaka an gama girbi ta madai. Ta madai.
Ina son Yusra ta yi aure. Ki sa Jamila ta tambaye ta. A cikin 'ya'yan gidan Alhaji Yunusa, da wa suka fi shakuwa?
Ban gane ba, Chairman.
Abin da nake nufi shine Yusra ya kamata kan ta yi aure. Ki sa Jamila ta tambaye ta. Shin a 'ya'yan gidan Alhaji Yunusa da wa suka fi shakuwa?
To.
To amma ke a to menene? Ki kira. To a ni ba na kira ki. To na ji jiya kin kira ni so biyu so uku. Shekarun jiya kin kira ni so biyu. A to a jiya wannan yanzu ke kika kira ni ko ni na kira ki? Aha. Wadda ki kira da safe so biyu, ai ɗaya miss call ne, kila ma flashing kike. Ɗaya ne dai na ɗauka.
Kar ka damu, ina son ka.
To na ji ke ka baki, to bari faɗa. I love you.
I love you.
Ce to ina son ki. A'a, in wannan labarin ne bari in bari koma in kwanta.
Alright. To shi kenan.
Ina kallon sunset. Sannu baba.
Yawwa, sannu dai. Allah na gode maka. Alhamdulillah. Yaro ya dawo cikin hankalinsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Yusra. Yusra, tambaye ki mana. Da Abdallah, da Kamil, da Haidar, wane kuka fi shakuwa?
Haidar mana.
Shi kika fi so kenan.
Anti, so daban, shakuwa daban.
Haka ne Yusra.
Anti, me yake faruwa ne?
Ba komai. Ya ta kaina ba komai.
Ina so in tambaye ki. Na ga tunda muka fara soyayya ban taɓa zuwa gidanku ba, kuma baki taɓa cewa in zo gidanku ba. Saboda haka ina so in zo gidanku domin babanku ya sani ko mamanku ta sani, kowa da kowa ya sani. So that at least kin ga lokacin da magana ta yi ƙarfi ba zai zama sabon abu ba.
Gaskiya babana bai zai yadda ba.
Ba zai yarda ba.
Saboda me?
Na gane, amma daddy na he's very strict ne, ba zai yadda ba.
To ai the essence shine in je dan a san ni saboda komai ya zo ya tafi daidai. To ai sai ke nuna masa cewa we have plans for marriage. To yanzu ya za a yi kenan?
In lokaci ya yi za ka zo gidan.
In lokacin yayi? To Allah sa lokacin yayi da wuri-wuri. Kina ga ki gane.
Hajiya to ya
Maganar Yusra da ka ce in sa Jamila
Eh. Yawwa.
tambaye ta da wa suka fi shaƙuwa a cikin 'ya'yan Malam Yunusa.
Haka ne.
To sai na tura Jamila ni kuma.
To.
Ta tambaye ta kuma an dace. Don ta ce ita Haidar shine tafi shaƙuwa da shi a cikin 'ya'yan gida.
To ai alhamdulillah. Alhamdulillah. Faɗuwa ta zo daidai da zama ai. Ai wallahi alhamdulillah. Kin ga shi kenan sai a ɗaura musu aure. Tunda sun fahimci juna a tsakaninsu. Wannan babu wani matsala a wannan. Ha, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Haba Alhaji. Shaƙuwa fa ka ce wanda tafi shaƙuwa da shi, ta kuma faɗa ta ce Haidar. Amma ba soyayya aka ce ba, ai shaƙuwa daban, soyayya daban.
A naki fahimtar ke. Ai ba da za a yi soyayya ba tare da an shaƙu ba. Haka nan kuma babu wata shakuwa wacce ba za ta iya zama soyayya ba. Kawai mu yanke shawara za a ɗaura musu aure da Haidar. Fatanmu Allah ya ba su zaman lafiya. Za ku ki ce na gaya. Ai ga ta da kuma.
Na wani Abba. Na wani Baba.
Zo.
Na.
Yusra. To yaya aka?
Yusra. A cikin 'ya'yan gidan Alhaji Yunusa, wane yaro ne kika fi shaƙuwa da shi a cikinsu?
Me yake faruwa ne?
Babanki shi ne ya ce a tambaye ki, ki faɗi wanda kika fi shaƙuwa da shi, kuma kin faɗa kin ce Haidar ne ko? To saboda haka babanki zai ɗaura miki aure da Haidar.
Baba, gaskiya ba zai. It can't work. Haidar, he's just like a brother. Kamar dan uwana ne fa.
Yusra.
Gaskiya Baba, it can't work. Ina da wanda nake so.
Ke, dakata. Kina da wanda kike so a nan gidan? Ba zai yiwu ba. Har mahaifiyarki tana miki magana kina cewa it can work. A gidan nan? To a gidan nan ni nake da sai. Kuma Haidar za mu ɗaura miki aure da shi. Haidar. Nawa kike? Yarinya karama da ke kin girma har za ki ce mana it can work a gidan nan. Tashi ki tafi ba mu guri. Tashi ki fita na ce. Kuma for your information, daga yanzu kin daina yawo ko ina.
Alhaji.
Ba zan saurari wani abu ba. Kar ki gaya min komai. Ai duk bakin ku ɗaya.
Da waye kike yin waya? Da waye kike yin waya? Abdallah ne? Haidar ne? Kamil ne? Waye daga cikinsu? Wato soyayya kike yi ko? Soyayya. Ba na hana ki yin soyayya ba. Give me your phone. Ba ni wayarki. Daga yau kin daina riƙe waya a hannunki har abada.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ka san halin 'ya'yan yanzu fa. Ballantana kuma ita Yusra da ta je ta yi karatu a Amerika. Yanzu kana taɓa ta, ca za ta yi ta san 'yancin kanta. Amma ka bi abin a hankali, zan sa Jamila ta same ta ta yi mata magana. A hankali sai ka ga har ta amince da wanda kake so ta aura ɗin.
To wallahi ko ta bi umarnina ta auri wanda nake so, ko kuma ke da ita wallahi ranku ya ɓaci. Ko abin nan da iyalina ta gaya min shi zan bi ne. Yusra ba ta taɓa saɓa min ba. Yusra tana bin umarnina, tana bi na sau da ƙafa. Ina ganin ya ce mai son ubanta. Duk abin da na gaya mata za ta yi kuma za ta yi biyayya. Ina ma take ne, ya kamata in kira ta, in gaya mata. Yusra! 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 Yusra, na kira ki ne don in miki nasiha kuma in roƙi arzikinki. Na farko, duk abin da na mallaka a rayuwata naki ne, kuma duk abin da nake yi a rayuwa ina yin shi ne don farin cikinki. Kar ki manta, ke kenan ‘yata ƙwalli ɗaya, ke kaɗai na mallaka banda kowa sai ke. Ke kenan ƙwalli ɗaya, gudaliya, tilo. Yau ina son in roƙi arzikin abin da na haifa. Yusra, ki daure zuciyarki, ki cije, ki amince da in ɗaura muku aure da Haidar.
Baba.
Idan har da aurenki da Haidar ba, zan iya rasa rayuwata, zan iya mutuwa.
Baba, duk abin da kake so da ni zan amince, ka gaya min. In Allah ya yarda Zan amince.
Yusra, ina son ɗaura muku aure da Haidar.
Abba, daga wannan babu wani abu kuma?
Ba abin da nake so illa amincewarki.
Baba, na amince. A ɗora mun aure da Haidar.
Yusra, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Haka ne. Wato Haidar, abin da ya sani ne ka. Ganin shaƙoku da Yusra ya sanya muka zartar da hukuncin mu haɗa ku aure. Amma me ka gani? Kaga, talk to me, I'm your father. Ka saki jikinka.
Ina da ra'ayi, Abba.
To alhamdulillah.
Amma to Abba, kana ga ita za ta amince da haka?
Ba shafinka ba ne wannan. Ta shiga tafiyarka.
Shikenan, Abba.
Who am I seeing? Abba. Abba, kai ne a gidanmu yau?
Excuse me. Don't Abba me. I'm disappointed. Why? Yusra, kin san yaya Abdul Jabbar ba shi da lafiya. Ya yi accident, amma ko ki je ki duba shi.
Ka san Abba ya hana ni fita daga gida.
Yusra. Waye wannan?
Friend ɗina ne. He's my classmate.
Classmate a gidana? Ka young man, get out of my house. Na sai ka gama gida don ubanka. Irin shegun yaran nan ne masu bata tarbiyyar yara. Ka fita a gidana ko kuma sa a harbe ka. Useless. Get in. Shirya!
Ban hangi kamar ki ba, Gundaliya, ban hangi kamar ki ba, sa kuka.
Yeah.
Yanzu kai haka zaka zauna ka ƙi ruwa, ka ƙi yin komai. Mun gaya ma, mun gaya ma, ka ƙi. Eh? Kan wani yare. Saboda haka yanzu dai abin da yake a ciki, ka bari mu je gidansu. Mu je mu nuna kanmu cewa muna son ta. A ba mu ita. Tunda dai a duniya nan ban ga yadda kake so kamar wannan yarinyar ba. Haba babana. Haka za ka kasance? Haka wacce Yusra ma da kake so ta zo ta guje ka. Ka shiga cikin wani hali kusan shekara guda. Sannan za ka sake kwatantawa a wannan. Ka ji tausayi na mana. Ka sake shiga cikin wani hali? Eh, kai kenan ka fara soyayya shi kenan duk komi naka sai ya lallace. Ka ɗora ma kanka wani damuwa?
Baba, don Allah don Annabi, ya haƙuri a ban magana. Idan lokaci ya yi, Yusra za ta zo da kanta, ko kuma gidan su Yusra za su aiko gidan nan. Alƙawarin da muka yi da ita kenan, na san kuma ba za ta saba ba.
Tuntuni muna ta gaya maka ka ƙi ji. Mun ƙi mu gaya maka ne. Kai gaya masa.
Yanzu kana nufin za a bari Yusra ta auri wanda ba ta so?
Kada ji.
A gida ba a kira ka an gaya maka wani magana ba?
An yi min magana.
To me yasa baka yi min magana ba?
Ai ni ina jira ne ki fara min magana tukunna.
To kai kana so na ne?
Ina son ki, Yusra, tun da nake a duniya ban taɓa ji ina son wata ƴa mace ba face ke. Tun muna ƙanana har muka girma ban taɓa ganin wata ƴa mace wacce nake so a zuciyana ba sai ke, Yusra.
Amma ka san ina da wanda nake so.
Haka ne, to amma yanzu me abin yi?
Kar ka damu. Na yi ma baba alkawari in dai aure ne zan aure ka.
To alhamdulillah, na ji daɗi, sai dai mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya ko?
Gudaliya, an ɓoye gudaliya. Gudaliya, an sace zuciya na kuka. Gudaliya, an sace gudaliya. Gudaliya, an sace gimbiya na kuka. Tuntuni ban hangi kamar ki ba. Gudaliya, ban hangi kamar ki ba. Sa kuka. Gudaliya, an ɓoye gudaliya.
Haba, wannan wani irin wulakanci ne? Wani irin wulakanci ne wannan? Mu je reception ɗin auren mu a ce ki ɗauki ki ba da baki dinga mu wulakanci, ki wulaƙanta na a gaban abokanai na. Wannan wani irin aure ne? Wani irin aure ne wannan?
Is it my fault? Na gaya maka ba na son ka. Aure ne aka ce a dora mana kuma an yi finish.
Aure ne aka riga aka ɗora mana, ba a faɗa miki abin da ake ba bayan aure?
Kai ka sani.
Ni na sani. To wuce mu shiga ɗaki.
Ba inda za ni, kuma nan zan kwana.
Na ce miki wuce mu shiga ɗaki. Nan za ki kwana?
Eh.
Nan za ki kwana ko? Ba inda za ki. Ba inda za ki. Wuce mu shiga ciki. Ba inda za ki.
You can't do anything. Ba abin da za ka iya yi.
Abba, akwai magana da nake so na faɗa maka.
Ina jin ka.
Amma da ina jin kunya, amma ya zama dole in ma bayani. Tunda na aure Yusra, ba ta bani haƙƙi a matsayina na mijinta. Duk wani abu da mata take ma miji, Yusra ba ta.
Haidar, kana nufin ka ce min tun da kuka yi aure baka taɓa shiga ɗakinta a matsayinka na mijinta ba?
Ban taɓa ba.
Ko magana na mata ba ta kula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayina na mahaifinka, na hore ka da ka ci gaba da haƙuri akan wannan al'amari.
Tashi ka tafi. Shikenan, sai an jima.
Abdul Jabbar. Abdul Jabbar. Abdul Jabbar. Abdul Jabbar. Abdul Jabbar. Kana da lafiya ko? To buɗe ƙofar mana dan Allah in ganka. Abdul Jabbar. Wai kai me yasa saboda Allah ba za ka yi haƙuri ba ne a rayuwa eh?
Babu, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ina cikin wani yanayi ne, ba na so a dame ni. Ki haƙuri.
To ka buɗe ƙofar mana in ganka ko zuciya na ya kwanta.
Haidar, kana nufin tun da kake da Yusra bata saurare ka ba?
Wallahi ko Umma.
To kaga, duk da dai ni uwa ce, ba da abin da zan iya cewa, amma ka tashi ka je.
Eh?
Ka tashi ka je. Ka tashi ka je, ni na gaya maka, ni na ce maka. Kuma kar ka raga mata da ƙwayar zarra. Haka kawai? Ai matarka ce. A biya sadaki ai komai? Kallon ka za ta yi ko kuma kai tsayawa za ka sa mata ido ka dinga kallon ta, ta ci ta ƙoshi, ta je bayan gida ce ta teƙa ta kashi da Yusuf ta nemi gado ta kwanta. To ban yadda da wannan ba. Aure ta zo yi wallahi.
Ke kaɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare Gudaliya, gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata.
Yusra!
Yusra!
Ƙwaya ɗaya kike gare ni.
Ina son faɗa Ba na son wani dogon magana tsakanin tashi mu je mu
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata. Ƙwaya ɗaya kike gare ni.
Yau ba da wasa na zo ba, ba kuma irin su na ranakun ba.
In kina so yau ki ga ɓacin raina.
Gudaliya, ke kaɗai ce
Duk wahalhalun da sha a biki da kuɗin sadaki.
Ƙwaya ɗaya kike gare ni. Gudaliya, gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata. Ƙwaya ɗaya kike gare ni. Gudaliya, gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata. Ƙwaya ɗaya kike gare ni. Gudaliya.
Kina ɗaukar abin na wasa. Wallahi tallahi yau, yau, yau wallahi tallahi. Kwanta, wallahi, kwanta da miki, na ji kwanta.
Hajiya, ina yaron nan Saddiku da Da yake aiki a ofishina.
Na gane shi.
To Sadiku dai Allah da ya kyauta. An kawo kuɗin kaya, ashe yaron nan sun haɗa baki da masu gadi, cikin dare suka buɗe suka kwashe wannan kuɗi. Miliyan 21. Ai da aka kai su police station, aka yi aka yi Sadiku ya faɗa yaki, aka yi aka. Ɗan sanda ya san aiki in ya ga dama. Wallahi ina gadi da suka dinga duka mai gadin nan. Ai mai gadi da ya fito Sadiku ya gani take a gurin Sadiku ya amsa cewa su suka ɗauki kuɗin.
Au.
Abin ya ɗaure min kai, abin ya ɗaure min kai.
Tun ba a zo kan shi ba?
To ni wani tausayin sun su je su riƙe kuɗin. Na kuma sallame su.
Kai Allah ya kyauta.
Yusra.
Yusra! Yusra! Ya haka?
‘Yan fashi ne suka shiga gidanku? Yusra! Hatsarin mota kuka yi?
Faɗi menene?
Ina mijinki?
Haidar me yayi? Haidar me ya miki? Alhaji. Ka gani ko? Ka ga abin da ya aikata ko? Zo mu je. Ya haƙuri, ya haƙuri. Zauna. Zauna, zauna. Yusra.
Haidar. Mijinta.
Mijinta da aka cusa mishi ba, aka sa shi dole ya aure ta. Saboda an gaji da ita. Ai shi haka zai gani. Yusra. Ya isa daina kuka. Alhaji baka ce komai ba.
Alhaji Yunusa. Alhaji kana ina ne? Kana ina na ce? To ka jira ni a gidan ganin zuwa. Na ce ɗauko min hula ta. Ɗauko min hula.
Don Allah, don Allah, dai ka haƙuri.
Shut up! Ɗanka wawa jahili ya kasa riƙe ‘yata, ya je ya rufe ‘yata da duka, ya jijji mata ciwo. Kai kuma wawa da ƙiƙi, jaki!
Haka ne Alhaji, ai
Ka kasa tarbiyyantar da shi yadda zai riƙe ‘yata.
Alhaji, ai haƙuri. Don Allah, don Allah, a bar wannan magana. Alhaji, don Allah ka haƙuri.
Kai kuma, kai,
Kai! Kan wannan banzan yar taka zaka zo kana zagin mahaifina? To bari in faɗa maka ji. Yar taka. Je na sake sake uku. Dan kan wace ka je ka jika ta ka sha.
Kai! Haka mahaukaci? Ina ruwanka? Magana ka ce? Alhaji. Alhaji. Kai, kai, Haidar, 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 baka kyauta min ba wallahi. Wallahi Haidar baka kyauta min ba. Alhaji ya haƙuri. To wai ma kai ina ruwanka cikin wannan magana dan Allah da Annabi. Ina ruwanka?
‘Yata, ya saka,
Haidar, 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 ka ci kenan.
ya saki ‘yata.
Ya Alhaji ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Ba wallahi. Kaga dai abin da ka jawo.
Yusra dai ta gama idda. To. Gaskiya ba na son zumuncin da ke tsakanina da Alhaji Yunusa ya yanke. Da wannan dalili ne muka yanke shawarar Yusra za ta auri Abdullah, yayan shi Haidar.
Haba Alhaji. Ba fa a zamanin jahiliya muke ba yanzu. Ya haka? Yusra fa kake magana, kuma ta auri Abdallah. Yarinyar nan fa ka kalle ta ka gani, ba fa mummuna bace bari a ce miji ta rasa ake ta mimmiƙa ta haka. Ai yana da kyau kuma a bar shi haka. Yanzu saboda Allah da Annabi shi kenan kuma ba ta da inda za ta yi aure sai gidan mutum ɗaya, nan za a yi ta kai ta ana ba wa ƙani ya saki wa ya aura. Haba Alhaji, dan Allah dan Annabi ka bar wannan magana. Ya za a zauna ana irin wannan abin guda ɗaya? Ka bar ta kawai wani ya fito ya zo ya aure ta, ita ma ta zaɓi wanda take so kuma.
To a yanzu dai haka muka yanke shawara kuma haka za a yi. Kuma ni nake da ikon zaɓa mata wanda ya dace da ita. Kuma mun yanke shawarar Abdullah za ta aura.
Lallai. To ko za a zage mu, don ni na tabbata wallahi zagi ne zai biyo baya. Wallahi. Haka ake yi?
Wato Abdullah,
An gani.
Abin da ya sa na ce ka zo shine ina so ne ka aure Yusra.
Abba, wace Yusra?
Yusra, matar da ƙananka Haidar ya saki.
Abba, wa yana auren matan ƙani ne? Addini ya yarda da haka ne?
Kai, Abdullah, ni za ga abin da addini ya ce? To bari ka ji, umarni nake baka ba ra'ayinka nake nema ba.
To amma Abba, sai nake ga kamar mutane jama'a za a ga kamar hakan bai dace ba.
Shut up. Kai, da nake so da kai. Ina so ka auri Yusra. Ko da daga baya za ka sake auren wata, amma a yanzu ina neman wannan alfarma da gare ka.
To amma Abba, ita ta ce tana sona ne?
Ko tana son ka ko ba ta son ka ba maganar da nake ba kenan. Ina so ka aure Yusra. Ko da kuwa daga baya ne za ka sake auren wata. Amma a yanzu abin da nake so da gare ka kenan.
To Abba, ni ai bana son ta. Kuma ka gani.
Could you shut up, please? Go out.
Gudaliya, an ɓoye gudaliya. Gudaliya, an sace zuciya na kuka. Gudaliya.
Jabbar. Ba dan Allah. Kai haƙuri mana. Kai haka za ka kasance ne? Komai na duniya fa mai wucewa ne. Kai haƙuri. Abincin ma ka daina ci. Yan sono ana ƙara maka ruwa. Fi sabilillahi. Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Da samu da rashi duk na Allah ne. Zan je in kawo maka abinci kuma a gabana za ka ci. Ba wani magana da za ka ce mai je ki zan ci. A gabana za ka cinye kuma sai ka cinye.
Gudaliya, an ɓoye Gudaliya, Gudaliya, an sace zuciya na kuka Gudaliya.
To Yusra, an dai aure. Amma kuma wannan auren ni ban san ma abin da zan kwatanta shi da shi ba wallahi. An dai aure, ko? Ba ki ce komai ba. Amma ni ban gane irin wannan auren ba. In kika duba dai kawai za ki ga biyayya ce ta iyaye.
Wallahi ni ma I don't understand. Ban gane ba. Why are you looking at me like that? Ya kake yi min irin wannan kallon?
Haba, ta yaya za a yi a ce ki duba ki ga abin da yake faruwa? Duk inda muka wuce sai a yi da mu a nuna mu. Shi baba in ya wuce a yi da shi bai san abin da mutane suke ta faɗa kansa ba. Mutane sai kyamatan mu suke da faɗan mugayen kalamai akan mu, kwaɗayi da waye da sauransu. Duk inda ya kai da abin san duniya, san abin duniya, ai mutuncinsa ya fi wannan. A ce ta yaya kana musulmi bahaushe ko a al'adar kama ai ba ka yi wannan jagalar ba. Ƙani isa ki mace kuma a ɗauka a bawa saboda kawai san abin duniya, lalle sai ka haɗa zuri'a da wayannan. Me kuɗi? Mutuncin ka ai yafi kuɗin. Ni gaskiya Aisha ni na gaji wallahi. Haba, abin yayi yawa.
Ni kwata-kwata lamarin gidan nan gaba ɗaya riga ya sha kuɗi ni. Ni ban san inda muka dosa ba yanzu. Ba dama mu je gidan suna ko biki ko wani abin an dinga tsangwamar mu kenan. Wannan masifa ne mai kai kama. Sai ka ce Yusra ce kaɗai 'ya a garin nan? Duk wa'annan abubuwan duk dalilin ta, in ba dan ita ba duk wannan hasan da sanadin da muke ciki ba za mu shiga ba.
To ai dole a tsangwame. Ai duk inda ya kai da san dukiyar nan mutunci ya fi mai. Mutuncin sai duba yanzu gashi gaba ɗaya mu a tsangwame shi ana kallon sa a yi da shi kuma bai san me jama'ar gari suke faɗa a kansa ba. Ni irin wannan kawai ni wallahi na gaji gaskiya. Dan ni kawai ina ganin zan iya ware.
Lafiya?
Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai abin da ke faruwa da Yusra.
Anya yaran nan ba hauka cewa yayi ba.
Baba bai sani ba akwai abin da ke faruwa da Yusra baba.
Ya kamata a maka ruƙiya. Bari a kira malamai. Ya kamata a maka ruƙiya.
Yusra tana cikin wani hali.
A kira malamai su zo su yi maka addu'a. La ilaha illallah, wannan kan sai dai addu'a.
Yusra tana
Wayyo Allah na.
Baba, Yusra tana cikin wani hali.
Inna lillahi.
Yusra.
Yusra, da kwata-kwata ba na son auren nan. Amma kuma yanzu babu abin da Allah ya sa min so a rayuwa kamar ke. Amma ina so ki gaya min wata magana guda ɗaya. Shin babu wani abin da ya taɓa shiga tsakaninki da ɗan uwana Haidar?
Babu. Kamar kai ma inda babu abin da zai shiga tsakanina da kai.
Amma me yasa?
Duk biyayyar da yake cikin aure zan maka, amma ba zan shiga turakanka ba.